نستعين ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 78, yau 15 ga watan 5, watan Jimada Ula, bayan shekarar hijira ta 45 bacin 101, yau 29 ga watan 11, watan Nuwamba, shekara 2023. A karatunmu na Sharhul Aqida at-Tahawiyya, bi idnillah za mu tashi a shafi na 176, 176, a tsakiyar feji, tsakiyar safha. Ɗaya littafin kuma shafi na 184, 184, daga feji na dama, ɓangaren dama, sakin layi na biyu daga sama. Har yanzu muna cikin bayani game da faɗinsa: wal mithaqu alladhi akhadhahu Allah ta'ala min Adam wa dhurriyyatihi haqq, cewa alƙawarin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa daga 'ya'yan annabi Adam da zuriyarsa, ko kuma annabi Adam da zuriyarsa, cewa wannan alƙawari da suka yi za su bauta wa Allah a duniya gaskiya ne. Shine malam yake bayani game da wannan alƙawari a faɗinsa tabaraka wa ta'ala: wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. To shine malam yake kafa nassi da kuma sharhi game da wannan aya da kuma kafa hujja daga hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To mun kwana a faɗin sa warawat Tirmidhi an Abi Huraira. Malam zai sake kawo mana hadisi da ya sake sharhi game da wannan aya. Yace Imam Tirmidhi ya rawaito daga Abu Huraira, Allah ya kare da gare shi, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, lamma khalaqa Allahu Adama, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci annabi Adam, masaha ala dhahri, sai ya shafi bayansa, fa basaqa, ko kuma fasaqata min dhahrihi kullu nasmatin huwa khaliquha min dhurriyyati ila yawm al-qiyamah. Fasaqata min dhahri, sai kullu nasma, kullu nasma, wato nasma shine duk wani abin da yake da rai ko rayayye wanda Allah ya sanya masa rai a jikinsa, ko duk wata halitta wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mata rai, ita ce nasma. To duk wannan jikin ko ran da yake da rai sai ya faɗo daga bayan annabi Adam, wato sai ya fito. Duk wanda zai rayu ya zo duniya ya rayu tun daga wannan lokaci zuwa ranar tashin alkiyama. Wa ja'ala baina ainai kulli insanin minhum wabisan min nur, sannan ya sanya wabis, wato wata walƙiya ko na haske mai walƙiya a tsakankanin idan duwan duk wannan ɗan adam ɗin da zai iya fitowa. Duk wanda ya fito daga cikin tsatsan annabi Adam, daga bayansa akwai haske tsakanin idansa, yana walƙiya, yana haske. Thumma aradahum ala Adam, sai Allah ya gabatar da su ga babansu annabi Adam. Faqala, sai ya ce, ay rabbi, ya ce ya ubangijina, man haula, su ayi wa'annan? Qala, sai ya ce, haula dhurriyyatuk, wa'annan ƴaƴanka ne. Fara'a rajulan minhum, sai ga wani mutum daga cikin su, fa'ajabahu wa bisu ma baina ainihi, sai walƙetar da ke tsakanin idanuwansu guda biyu ta burge annabi Adam alaihi salam. Faƙala, sai ya ce, ay rab, ya ce ya ubangiji na, man hadha, wane ne wannan yake da haske irin wannan haske a cikin goshinsa? Qala, sai ya ce, hadha rajulun min akhir al-umam min dhurriyyatik. Ya ce wannan mutum ba kowa ba ne illa ɗaya daga cikin ‘'ya'yanka wani zuwa ƙarshen al'umma. Wato kalli annabi Dawud alaihi salam, an ambace shi wanda zai zo daga cikin ƙarshen al'umma. Kaga al'umma ta zo kafin annabi Dawud alaihi salam sun ninka abin da suka zo bayansa. Kaga Allah ne kaɗai ya san adadin al'ummar da ta rayu kafin annabi Dawud alaihi salam da annabawan da Allah ya. Yuqalu lahu Dawud, sunansa Dawud. Qala, sai ya ce, rabbi, ya ubangijina, kam umru, shekarar nawa a duniya?
Qala, sai yake 60 sana, zai shekara 60 a duniya. Qala, sai annabi Adam sake cewa, ay rabb, ya ubangiji na, zidhu min umri 40 sana, ka ƙara masa daga cikin shekaru na, a ba shekaru 40. Wannan rahma ce ta mahaifi. Duk mahaifiya da wannan ya gwammace shi ya sai da ransa ayansa rayu. Haka ma mahaifiya. Shi yasa da wuya mutum ka gan shi. Na ji labari a wata unguwarmu a can, wani yaro wai ya musulunta, iyayensa sun gudu sun bashi. Na ce ko dai shi gudu ya basu. To ana irin wannan makirci. Na ce ba ta da za a yi iyaye su gudu su bar yaro, sai dai yaro ya gudu ya bar iyayensa, in ma ɓanna ya yi ko cuta ya yi ko wani abu ya yi ko ba san tsarin sai gudu. Amma iyaye su hijira su bar 'ya'yansu ba zai yi ba. Ko kuma makirci aka dasa, yaron asalinsa ba musulmi ba ne, aka so ya rayu cikin Hausawa, ita ya cikin Hausawa, cikin musulmi, ya san makircinsu, nan gaba a bashi ra'ayin da ake so a bashi. Setup ne ana yi. Mun ga yadda aka yi mana su Boko Haram, su Muhammad Yusuf da makamantansu. Mun ga yadda aka yi mana mai tatsi ne irin wannan ra'ayin. Mun ga mutanen da ake samun su Fulani ne sosai. Kai, akwai wanda ma mahaddacin Qur'ani ne, aka yaudare shi da kuɗi, aka kai shi Masar da ya karatu, ya karanta New Testament da Old Testament a larabce, ya zo yana wa'azi da shi. Wa'azin musulunci? A'a, wa'azin kiristanci. To alharbu khud'a, yaƙi ɗan yaudara ne. Mun ga wani bawan Allah a zamanin Sarki Sunusi wanda ya je kudu, wata mata ta biyo shi cewa tana son sa, ta musulunta. Aka zo aka juya labarin, aka ce shine sace ta, yi mata dole sai ta karɓi addinin musulunci. Daga ƙarshe aka kama shi, aka mai da shi can. Allah kaɗai san wahalar da ya sha. Amma da yake yana da gaskiya, Allah ya fito da shi, yanzu ya fito ya zama hurran taliqan. Amma ya ji jiki, ya sha wuya. Suka biyo kadin yarsu. To ka ba tadda za a yi irin wannan mutanen su gudu su baɗansu, ana makirci. Amma tabbas akwai rahama a jikin iyaye, akwai rahama a wajen uba da wajen mahaifiya. To irin wannan rahamar ta annabi Adam alaihi salam, ya ce a ɗauki shekaru 40 a ƙara wa ɗansa annabi Dawud. Falamman qada umru Adam, a yayin da shekarun annabi Adam wanda Allah ya rubuta masa zai a duniya suka ƙare, ja'a malakul maut, sai mala'ikan mutuwa ya zo masa. Qala, ya ce, aw lam yabqa min umri 40 sana? Shi annaban Allah ne, ya san mala'ikan mutuwa, ya san me ya kawo shi. In da sako ya zo, ya san sako zo, in kuma wa'adi ne yayi, ya sani. Yace, shin ba shauran shekara 40 ba a cikin rayuwata? Qala, sai ya ce, aw lam tu'tiha ibnaka Dawud? Aw lam tu'tiha ibnaka Dawud? Shin ka manta ba ka bawa ɗanka annabi Dawud shekara 40 ba? Qala, sai ya ce, fajahida, sai annabi Adam yayi inkari ko ya manta. Fajahidat dhurriyyatu, sai zuriyarsa ta manta ko ta inkari. Wa nasiya Adam, sai annabi Adam ya manta. Fa nasiyat dhurriyyatu, sai zuriyarsa ta manta. Aljuhud anan shine inkari, wato mutum bai dada abin da ya faru ba. Wajahidu biha ko wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Nan aljuhud shine al-inkar, wato abin da aka ga masa ya riga ya manta, yace inkari akai. Wa khati'a Adam, annabi Adam ya kuskure. Fa khati'at dhurriyyatuhu, sai zuriyarsa ta kuskure. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce, Imam Tirmidhi ya rubuto a cikin Sunan, hadisi mai lamba 378. Sannan ya zo a cikin Sunna ta Ibn Abi Asim, ya zo a cikin Mustadrak na Al-Hakim, hadisi mai lamba 4132. Imam Al-Albani ya inganta shi. Akwai kalmar da ake saɓani a kanta wanda malam zai mana bayani cewa ana ganin kalmar kamar bata inganta ba. Ita ce kalmar masaha zahar, wato masaha zaharahu, wato Allah sai shafi bayan annabi Adam alaihi salam. Albani ke cewa hadisin sahihun li ghairihi illa masaha zahar falam ajid lahu shahidan. Yace bai samu hadisin da ya ƙarfafa wannan hadisin ba.
ثم قال الترمذي، سنة الترمذي ya ce هذا حديث حسن صحيح، wannan hadisi ne kyakkyawa kuma ingantacce. ورواه الحاكم، Hakim ya rawaito shi, وقال ya ce صحيح على شرط مسلم ولم يخرجاه. Wato wannan hadisi sahihi na bisa sharadin Imam Muslim, amma Bukhari da Muslim ba su rawaito shi ba. Malam ya ci gaba da cewa zai kawo hujja a bisa batun da ake yi. وروى الإمام أحمد أيضا, Imam Ahmad ya rawaito daga Anas bin Malik, Allah ya kare da a gare shi, النبي صلى الله عليه وسلم قال: يقال للرجل من أهل النار يوم القيامة. Za a zo ranar gobe kiyama a cewa mutum daga cikin 'yan jahannama, Allah ya mu da jahannama, أرأيت لو كان لك ما على الأرض من شيء, inda za a ce kana da duk abin da kake da shi a ban ƙasan nan, ko duk abin da ke kan doron ƙasa naka ne, أكنت مفديا به, shin za ka iya ba da shi ka fanshi kanka? Mutumin nan wuta zai shiga. Ya ga rayuwar da ta kasance, ya ga yadda mutuwa ta zo masa, ya ga rayuwarsa ta kabari, ya ga yadda aka taso shi, ya ga yadda hisabinsa ya kare, wuta zai tafi, ba shi da wani gidan in ba nan ba. Sai a ce inda a ce duk abin da yake ƙasar duniya tasa ce, shin zai iya bayarwa ya fanshi kansa? Me ya ce? Qala, sai ya ce, fa yaqulu na'am, zai ce na'am. Duk daɗin duniya nan inda akwai daɗi, duk mulkin duniya nan inda akwai mulkin ma mai daɗi, duk wata sarauta, duk wani abin da ɗan adam yake tutiya da shi a ban ƙasa a duniyan nan, a ce duk nasa ne, ya mallake su. Abin da ya addabi talaka, abinci, shi ba da matsala abinci, magani ba shi da matsalan magani, ilimi ba shi da matsalar ilimi, tsarin rayuwa yadda yake so ya addabi talaka. Talaka baya samun abin da yake so, sai dai a juya shi a masa karfa karfa, ƙarfi da yaji. Muna zaune ana ranto masa bashi. Daɗin alhamdulillah, da sauƙi dai alhamdulillah, yadda mutum idan ya mutu hukuma ba ta zuwa ta ce sai ya biya bashin kan abin ne shi. To cewa ake an karɓo muku bashi ko bashi yana kanku. Amma tunda dai mutum ya mutu za a binne shi lafiya, ba za a ce sai ya biya bashin da gwamnati ta karɓo masa ba. To da sauƙi, sai dai masifa tana kan rayaye, shi zai ga illar. Yasa ya wajaba mu ci gaba da addu'a. Mun yi addu'a tun kan zaɓe, ya wajaba mu ci gaba da addu'a a yanzu da muka samu shugabannin da suke abubuwan da ba masu. Mun roƙi Allah tabaraka wa ta'ala, Allah da iko ya amsa maka addu'arka, ko Allah da iko ba zai amsa maka ba dan ya jarrabe ka. Tabbas mun roƙi Allah, Allah ya ba mu zaɓi a zaɓin Kano, Allah ya ba mu zaɓi, alhamdulillah, Allah shi ya zaɓin mana. Wa'inda suka yi kutun gwila kada gwamnatin Abba ta tabbatu, ba abin da ba su yi ba. Suna ganin suna da mulki, su suke da sama, su suke da ƙasa. INEC ma ta sace gaba gida, amma Allah ya hukuncinsa. Wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. To har yanzu ba su haƙura ba. Gashi wannan al'amari ya jawo fitina a gari, ya jawo rikici kala-kala, har da cewa ana kashe mutane. Wannan al'amarin shekara 4 ce, shekara 8. A cikin wanda suka shugabanci irin wannan al'amari, sai an murɗe hakkin jama'a. Wallahi wani a cikinsu riga yake sawa kawai ba ta masa kyau, hular kawai yake sawa, amma shi da hular ma ta fi shi kyau. Wallahi abincin ci yake, ga abincin nan bila haddin, amma kawai a ɗan plate za a sa masa ya ci sama sama ya tashi. Shi kansa baya jin daɗin rayuwa. To amma ya ɗauki alkawari sai ya lalata rayuwar talaka, sai ya yi wa talaka abin da ba sa so a bisa dole. Kuma wannan ƙalubale ne ga manyan masu mulki, ƙalubale ne ga malamanmu, ƙalubale ne ga wanda yake son Najeriya so na hakika. Wallahi tallahi duk wanda yake son Najeriya na hakika ba zai so a kashe rai ba, ba zai so a murɗe gaskiya ba ƙarfi da yaji. Kuma corruption ɗin har ya kai haka, cin hancin har ya kai inda ya kai, da za a ce wani alƙali an ba shi kuɗi, kuɗin da bai tun da yake a rayuwarsa bai taɓa ganin irinsa ba, kuma kuɗin inda za a kore shi da aiki ya ishe shi rayuwar shi da zuriyarsa. Shi annabi ne ko mala'ika da zai ga kuɗin ya bari? Ba wanda zai bari sai mai tsoron Allah. To musibar har ta kai haka, kuma a ce Allah aka nufa, a ce an yadda Allah ne mai ba da mulki, kuma a ce an yadda Allah ne zai tabbatar da gaskiya. Bacin ɗan adam yana bita da kulli, yana murɗa-murɗa, Yana zare kafar mutane, yana abin da ya ga dama a bisa sun ya tabbatar da abin da ke ya san ba gaskiya ba ne. Nake jin wani na magana a social media ce wallahi tallahi duk wanda ya faɗi a mulki ya san ya faɗi, in ya ci kuma ya san ya ci. To wallahi akwai wuta, akwai kabari, akwai ranar gobe kirama. Tabbas ba za mu yafe ba duk mutumin da ya yi murɗiya ya juya mulkin da yake gaskiya ne ya mai da shi ba haka ba don ya riƙe shi, Allah ya isa. Kowane ne shi. Mun ba za mu zubar da jinin kowa ba, ba za mu zagi kowa ba, ba zagi ba cin mutunci, amma mun faɗa. Wannan kuma na faɗa da yawun talaka, duk talakan da yake ɗan Najeriya mai son gaskiya, duk shugaban da kowane ne shi ya sa hannu aka juye gaskiya, ba mu yafe ba, Allah ya isa mana. Sau da idan ba mu yi musu haka, wallahi tallahi ba za a tabbatar da gaskiya ba. Kuma su je su gani, sai su murɗe ɗin su rayu shekara nawa, shekara 100. Gashi annabi Adam alaihi salam, saboda ya san yana da shekaru isassu, ya ɗauki shekaru 40 ya sadaka ga ɗansa, bai ankara ba sai lokaci ya zo. Kuma da lokacin ya zo, mala'ikan bai ƙara masa, bai ja masa kafa ba. To kai kuma wane ne kai? Shi annabin da aka halicce shi a aljanna, shine farkon mahaluki wanda ya shiga aljanna daga cikin mutanen annabi Adam, jinsul bashariya. To ballantana kai ka ɗauki hakkin kowa. Kai ko da mutane 10 ne, kai ko da mutum ɗaya ne, da yawa mutum ya shiga aljanna da hakkin mutum ɗaya. Ballantana mutane miliyoyi sun sa ƙuri'arsu, sun ɓata lokaci sannan a juye. To Allah muna faɗa maka, ka yi hukuncin da abin da ka ga dama ya Allah. Kai ne malikul mulk, tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair. Ka aikata abin da ka ga dama. In ka ga dama ka tabbatar wa Abba da mulkinsa, kai ne mai mulki. In kuma ka ba su ikon suka juye, Allah mun kai ƙara su zuwa gare ka. Allah ka fita man da hakkin. Amma irin wannan lalacewa, mutane sun girma kamar ba su girma ba, sun girma kamar ba su girma ba. Al'amari mai sauƙi, shekara 4 kai dan azumi mana, kai azumi. Ake ban labarin ɗaya daga cikin manya-manyan ya fitar da naira 250,000 ya sadaka, ba abu ne mai wahala ba. Har yanzu wanda suka yi wani mulkin shekara 4, shekara 8, har yanzu kuɗin bai kare ba kuma baya karewa. Shi kuma talaka yana fama da sayan mai. Mai ka je ka saye shi a gidan da ake sayan mai, wani aka zuwa masa man 5,000 ne ko 10,000, aka sa masa ɗi, sai aka ce ya ƙare, ya ce ashi bai yadda ba. Na farko ga man nan da nan yake ƙarewa, ba albarka a ciki, kuma nan da nan za a zuba ya ce ya gama, injin shi ma ya ce ya gama. Sannan kuma akwai muguntar shi mai zuba man, sai maka dabara ya danna wani abu ƙin, ashe babu man, ya cusa 5,000, 10,000 a aljihunsa. Kalla ba talaka ake fighting, ake taimakon talaka ya rayu, amma shi ma mugun ne, shi ma mugun ne. Mugunta nawa ake yi? Suwa suka yi karfa karfa suka jefa talaka wajen tsadar farashin abubuwa. Akwai abin da ba shi da alaka da dala kwata-kwata, har abada ba shi da alaka da dala. In kana so ka haɗa shi da dala, sai ka yi connection, ka haɗa, ka haɗa, ka janye, ka jami, ka taɓe da kyar, ka haɗa shi da dala, sannan a ce shi ma ya tashi. Amma lokaci ɗaya ya tashi, kuma talakan ne, kuma shine farkon da ce Allah ya sabi ya fi ba ci shi ma na yi. Kuma shi yasa muke cikin wannan yanayi, har masu 'yan siyasa suke mana yadda suke so. Ni an saye ni, kai an saye ka, shauɗan kuma ba a saye shi ba, shi kuma na cutar ɗan wasu. To shi za a gyara? Kuma ba Allah bai taɓa gyara ba har sai mun gyara. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai mun gyara. Yaushe shinkafa ta sako, dawa, gero, wake, garin kwakin nan shi ma ya samu matsayi, tsada gare shi. Su tumatir ta tasai ba magana, ballantana nama, ballantana wata kazar, wata kaza ifi kikiya, wani yake ga mai ganta yadda ka san ta fasa maka da shi in zaka ci, ko 4,000. Ita kanta ba kaza ba ce, amma sun ce 4,000. Kuma ko ka siya ko ka bashi. Kar kai magana takalma, kar kai magana yadi, kar kai magana magunguna. Yanzu wani magani da na san shi ake amfani da shi, Augmentin, da 3,500, yanzu ya kuma 15,000 ko 20,000. A ce 3,500 kuma 20,000, imagine.
Duk maganin da talaka zai sha ya warke ya yi tsada, ya fi ƙarfinsa. Maganin da za ka sha kana ja yana janka, ko ka warke ko kada ka warke, shine za ka iya sayansa. Ilimi babu dama, ga wuta. Malaman ba su kware ba, ɗaliban da ake ba su ilimin ba sa sun kware, ba sa karatu, ɗaliban ba sa karatu. Inda wadan wannan gwamnati mai albarka ta ɗauki 'ya'yanmu tana kai su waje, wannan alkhairi da albarka. Ba ta da za a mutum ya fita waje ya dawo zero, fanko empty, ba kuma zai yi ba. Ya waye, ya haɗu da mutane, ya hau jirgi, ya hau hadari, ya riƙe dala a hannunsa, ya ci gaba. In yi da za ga ya canza mu'amalarsa da tunaninsa da hangen nesansa. Ko da za a ce 80 cikin 100 da suka dawo sun koma ruwa, amma 20 daga ciki za su yi wani abu. To amma sai kasance wanda suke su kawo gyara, su tabbatar da adalci, su kamanta, su ake so a taɗe, a canza hukunci. To Allah ga su gare ka, Allah kai mana hukuncin da ka ga dama. Idan muka dawo kan maganar mu, Allah zai ce masa da mutumin da yake dan wuta ne, ara'aita law kana laka ma 'ala al-ardi min shay akunta mufdiyan bi? Inda yanzu a ce ya kai bawan Allah wanda zaka shiga wutar nan, duk ƙasar nan ta duniyar nan komai naka ne, zaka iya ba da shi ka fanshi kanka kar ka shiga wuta? Yace na'am. Qala fa yaqulu, sai Allah ce masa, qad aradtu minka ahwana min zalik. Yace Allah, ai da na so ka yi min wani abin da bai kai wannan ba, ba wani abin duniya aka bayar ba ma. Qad akhadtu alayka fi dhahri Adam, na ɗauki alƙawari da gare ka, ko kai alƙawari cewa lokacin da Allah fitar da kai daga cikin bayan annabi Adam, Allah tushri shay'a, kawai alƙawarin da kai min da nake so ka yi shine kar kai tarayya da ni a duniya, kar ka hada wani da ni wajen ibada. Fa abaita, sai ka kiya, illa an tushbi shay'a, sai kai tarayya da ni. Ba wani abin da Allah ke buƙata ka kawo na duniyar da ka mallaka ka ba da shi kar ka shiga wuta, kawai ka bauta wa Allah, kar ka yi tarayya. Amma dan adam da gangan yake wannan aiki. Wannan hadisi akhrajahu fi sahihain aidan, wa dhakara ahadith ukhra aidan kullaha dalatan ala anna Allah istakhraja dhurriyyata Adam min sulbi. Sai ya ambaci wasu hadisai dukkaninsu suna nuni ala anna Allah istakhraja dhurriyyata Adam min sulbi, wanda suke nuna cewa lallai Allah tabaraka ta'ala ya fitar da zuriyar annabi Adam daga cikin bayansa. Wa mayyaza baina ahli an-nari wa ahli janna, ya bambance yan aljanna nan yan wuta nan. Wa min huna qala man qala, to a wannan gurin ne fa wanda ya faɗi wannan magana ya ce innal alwaha, kaga rayuka, makhluqatun qabla al-ajsad, cewa asalin abin da Allah ya halatta su ne rayuka. Shi ko rai abu ne wanda ba irin abu ne mai jiki ba, abu ne suka ce flexible, ruhi kenan. Da ba da wannan hadisin ma an nuna tsakanin idanun rayukan ba Allah ya sa wabisan, wato wani haske yalma yana walƙiya, da ba za mu san ma suna da ido ba. Allah Tabaraka wa ta'ala shine kadai ya riƙe ilimin rai, shine kadai san menene rai. Wa yasalunaka 'anil ruh, suna tambayar ya rai yake, menene rai. Qul ruhu min amri rabbi, kace ilimin rai na gabaki ɗaya yana wajen Allah. Allah ne kadai san ya hakikanin rai yake, ya Allah ya halicce shi, ya rai yake rayuwa, shin zai mutu ko ba zai mutu ba, ko life ɗinsa continuously yadda wasu mutane suke faɗa. Allah ce ma utitu min al-ilmi illa qalila, ilimin ku da aka baku game da rai kaɗan ne kuka riƙe, kaɗan yake gare ku. Abinda mutum zai iya hankaltawa, ya yi tunani, ya haɗo ya haɗo ya faɗi wani abu game da rai kaɗan ne. Shi sa aka samu saɓani, shin rai aka halitta ko jiki? Anan sai malam ya ce mutane suke cewa lallai wannan ya nuna cewa annal arwaha al arwah al ajsad sabqan mustaqirran, ko innal arwaha makhluqatan qabla al ajsad, an halicci rayuka kafin jiki. Malam ce wa hadhihi al athar, kaga wayannan maganganu, la tadullu ala sabq al arwah al ajsad sabqan mustaqirran thabitan. Hadisan nan mun karanta ba sa nuni a fili cewa lallai rayuka sun riga jiki, rigayan nan wacce take tabbatacciya babu shakka a cikinta. A cewa gayatuha, wannan hadisai da mun karanta abin da suke nunawa an tadulla ala anna bariha wa fatiraha subhanahu sawwara nasmata Wa qaddara khalqaha wa ajalaha wa amalaha, cewa Ubangiji bari'iha, wato khaliquha, wanda ya halicce ta, wa fatiruha, wanda ya halicce ta da bata nan ya halicce ta, subhanahu wa ta'ala, sawwaraha ko sawwarar nasmata, shine ya sawwara wannan ka'in, wannan abin da yake mai rai ko jiki ko wani yanayi aka sa masa rai, Allah ne ya halicce shi. Wa qaddara khalqaha, shi ya kaddara, ya iyakance halittarta, ga tsawonsa, ga faɗinsa, ga yanayinsa, duhu duhu ne, haske haske ne, idanu guda biyu ko ya yake. Sannan wa ajalaha, ya ba ta iyakaci, ga farko ga ƙarshe, za ta rayu zuwa daga yanzu zuwa lokaci kaza. Wa amalaha, da aikinta, aiki mai kyau ko mara kyau, alkhairi ko sharri, aljanna ko wuta. Malam shi yana magana ne akan hadisin da muka karanta cewa Allah tabaraka ta'ala ya fito da yadda bayan Annabi Adam sai fito da zuriyarsa. To da wannan hadisan da suke magana akan wannan, da suka ɗauki alƙawari lalle in suka zo duniya za su bauta wa Allah shi kadai, suka ce shahidna, mun kafa shaida, ko suka ce bala. Allah ya ce alastu bi rabbikum, suka ce mun yadda Allah kai ne Ubangiji, za mu zo duniya bauta maka. To shin wannan hadisin suna magana akan cewa lallai rai ya riga jiki? A lokacin da aka fito da su daga cikin bayan Annabi Adam, da jiki suka fito? A'a, da rai ne. To wanda suke cewa lallai rai ya riga jiki sun kafa hujja da wannan. Amma mallan yake ƙoƙarin ibnu cewa asalin abin ba haka yake ba. Ba sa nuna cewa lallai rai ya riga me jiki. Mu ci gaba. Malam ya ce wastakhraja tilka suwar min maddatiha. To daga wannan ran Allah ya fitar da surar jikin kowane mutum, wato irin ranka irin jikinka. Yanzu inda za a cire raina a samu wani jiki a sa masa, yadda fuskata take haka ta koma a wannan jikin. Inda za a ɗauko ranka a sanya shi a jikina, yadda surarka take na asali a jikinka sai ta koma jikina haka. Ba wai ana nufin cewa jikin daban baran daban. Shi yasa idan an zo cire rai, cire rai ba abin da ya fi shi wahala, ba abin da ya fi shi zafi a cikin ɗan adam, saboda ran na jikin ne, kuma ran ya namance da jini da ɓargo da ƙashi da jijiya da hanyar jini da duk wani cells na jikin akwai rai a jikinsa. Duk abin da yake motsi, ko unicellular organism ne, abin da baka ganin sa da ido, red blood cells da white blood cells da suke jikin mutum, duk akwai rai a cikinsu. Kuma ranka, inda za a ɗauko ran wani ya shiga ciki ba zai aiki ba sai naka. Yasa ba wata musiba ta tashin hankali da bala'in cuta da bala'in zafi fiye da cire rai. Yasa lalle mutum ya dinga roƙon Allah, Allah ya sauwaƙe masa mutuwa da zare rai. Ba wata fitina ɗan adam da zai fuskance ta a rayuwarsa fiye da fitinar zafin raɗaɗin cire rai. Ɗan adam bai taɓa jin bala'i irinsa ko bai sake jin bala'i irinsa ba. Wata ruwaya, wani bawan Allah bacin ya mutu aka yi shekara 40, sai wani yan farkinsa ya ce, ya kake ji, ya mutuwa take? Ya ce har yanzu bayan shekara 40 nan yana jin zafin raɗaɗin cire ran da aka cire masa. To amma wannan ruwaya ce ta mafarki, ba dole ba ne a kafa hujja da ita. Amma Allah ta wata zai iya nuna bawan Allah musulmi ya gane cewa lallai cire rai abu ne musiba da tashin hankali. Malai ci gaba da cewa wastakhraja tilka suwar min maddatiha. Farko me ya faru? Sai Allah ya cire wannan sura ko ya cire wannan ran daga cikin wannan sura. Thumma a'adaha ilaiha, sai mai da wannan ran zuwa ga wannan sura, zuwa ga wannan jiki. Wa qaddara khuruja kulli fardin min afradiha, Allah shine ya kaddara fitar da kowane ko fitar kowane mutum daga cikin wannan rai ko daga cikin wannan jiki, fi waqtihi al-muqaddar ila lokacin da Allah ya kaddara masa. Kowane rai in zai fita daga jiki, Allah ne ya kaddara masa lokacin da zai fita. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Ba tadda za a yi mutum zai mutu a yanzu a daga masa kafa, a ƙara masa sakan da sakan. Walan yu'akhkhir, ba za komai sarautarsa, komai ibadarsa, ko da bai taɓa zunubi ba, ba za a yi masa ba. Ko da ba kowanne sharri, ba za a ce nan da nan kuma tun da lokacinka bai ba, ka bi kowa bala'i, ka lalata duniya, tafi da wuri, lokacinka bai ba, ka ishe mu. Allah ba zai masa haka ba. Shi kuma ibada mai adalci, kirkinsa ya yi yawa, ce ka wannan saboda kirkinka a ƙara maka lokaci kana abin da ake so. Allah baya haka.
Kowanne an bashi lokacinsa. Kuma dole jikin naka ya mutu ya lalace in ajalinka ya zo. Ka je asibiti ka ga ban mamaki. Yaro an haife shi a ɗauke an ɗauke shi. Ka je ka ga tsofaffi an kawo su, kuma ya tsufa an ɗauke shi an kawo shi asibiti. Ikon Allah. Wallahu khalaqakum min du'fin, daga rauni. Jikin nan mu ne kadai muke haka. Yanzu da aka je ƙasar Turawa sai ga an saka a cikin wani inji an faɗi matsalolinka, a lissafo muka farar gasar guda 20: matsalar kunne, matsalar idanu, matsalar hanci, matsalar koda, matsalar hanta. Mutum kawai ji shi dai rayuwa yake. Amma jikin nan ko da ba a cire ran ba zai zo ya zama ya zo ƙarshe, zai ƙare aiki. Haka Allah ya shi. Adakal urjudul qadim, zai koma kaman tsohon wato zangarniyar bishiyar dabino. Yadda da za ga bishiyar dabino zangarniya mai kyau koriya shar, in ta bushe ta tsuba sai ga ta yankwane, haka dan adam yake koma. Zai taso da rauni, sannan ya samu kuwa, ya samu izza. In ya kai tsakiya ƙarshen inda ake so shekara 40, sai fara kifowa a hankali, sai fara samun rauni. Alama jikin yana expiring, akwai date of expiry a jikinsa. To yasa dole rai ya fita daga jikin, saboda jikinka ya mutu ko jikina ya mutu. Lokacin da Allah ya nufa jikin nan ba zai sake motsawa ba, bai sake daga hannu ko daga kafa ba, sai ga an ce mota ta buge shi. Ai Allah nuna jikin bai sake motsi ba daga lokacin. Motsin da aka rubuta ma zai a kida yake, zai motsi biliyan 800 yayi, ana biliyan 800 ɗin nan yana yi, sai Allah kawo ajalinsa. Amma da kansa ya kibo. Nawa ne aka daura masa aure? Ango ana daura aure ana sa zoben sai kifa ya baya. Ko yana magana sai ajali ya zo sai kife. Ko yana sharholiyarsa yana tsayarsa sai ya faɗi. Allah bai sake motsawa ba. Ko kuma Allah sa jikin ya expire, ko da na yaro ne, Allah ya jikin ba zai daɗe ba, bai shekara 10 ba, sai ya zo da cutar, ko ya zo babu cutar, Allah sai ya masa cutar. In ma cutar da aka sani mai dalili, ko mutum ya sha ko ya ci, ko kuma haka kawai Allah ya tsara zai samu cutar, kuma cutar ta zo kuma ya tafi. Malam ya ce wala yadullu ala annaha khalaqat khalqan mustaqirran. Wannan bayan cewa an halicci wannan rai zama mai zaman kansa, wato jiki ne mai zaman kansa. Wastamarrat mawjudatan natiqatan kullaha fi mawdi'in wahid. Kuma a ce wannan rai ya samu rayuwa, ya samu wujud, wato ya zama dawwammame a cikin rayuwarsa. Wani rai ne dan adam wanda ke zaune a wani guri, thumma yursalu minha ila al-abdan. Wato ba dole ba ne a ce ran nan Allah ya halice shi a wani guri mai zaman kansa, sannan sai a ɗauke shi kuma a jefa shi zuwa jikunan mutane, jumlatan ba da jumla, tawaga bayan tawaga, ayari bayan ayari, kama qala Ibn Hazm, kai Ibn Hazm yake faɗa. Fa hadha la tadullu al-athar alayhi. Yace haka wannan hadisan da muka ambata ba sa nuni a bisa wannan magana. Duk malam so yake nuna mana cewa tabbas a fahimtarsa shi rai ba shine farkon abin da aka halitta ba a jiki. Ta yi Allah ya halicci rai da jiki ne, sai kuma aka cire ran ya bar jikin. Lokacin da Allah yake so ran ya koma cikin jiki sai ya koma, lokacin da kuma Allah yake so a cire shi sai a cire shi. Wallahu a'lam. Kamar zo mu magana akai. Ma ce fa hadha la yadullu al-athar alayhi. Yace na'am, ar-rabb subhanahu wa ta'ala yakhluqu minha jumlatan ba'da jumla. Ya tabbas Allah Ubangiji yana halittar jiki ko kuma rayuka jibgi bayan jibgi ko tare bayan tare. Kama qalahu al wajhi alladhi sabaqa bihi at-taqdir awwalan, kamar da ambata a fuskar da aka kaddara shi, wato Allah shi yake kaddara halitta, yake kaddara abin da ya halitta. Fa yaji'ul khaliqu ko fa yaji'ul khalqul khariji mutabiqan lit-taqdir as-sabiq. Sai halittar da Ubangiji ya ta waje sai ta zama ta dace da halittar Ubangiji da yi da kuma kaddara wanda Ubangiji ya tun farko. Ka sha'anu subhanahu fi jami'i makhluqati, kamar da ya kasance sha'ani na Ubangiji a dukkan halittarsa. Fa innahu qaddara laha aqdaran wa ajalan. Allah ya kaddara mata farkon fari da zuwa ƙarshe, ya kaddara mata mai za ta samu da kuma abin da ba ta samu ba.
Wa sifatin wa hay'at, ya kaddara mata siffofi, ya kaddara mata yanayin da za a same ta. Thumma abrazaha ila alwujud, sannan Allah ya bayyana ta bacin da ɓoye take, ya fito da ita cikin wujud, cikin rayuwa, mutabiqatan lidhalika at-taqdir as-sabiq. Ta bayyana, ran da ya fito fili, ya haɗu da rayuwar da aka sanya masa, aka haɗa masa da jiki da kuma abin da Allah ya kaddara masa tun farko. Mana ce fal atharul marwiyatu fi dhalika innama tadullu ala al-qadri as-sabiq. Hadisan da suke magana akan wannan suna magana akan kaddara da Ubangiji yawa rai, me za ta samu, me za ta rayu da shi, yaushe ne farkon ta, yaushe ne ƙarshen ta, rayuwar rai da jiki. Ko da babu rai in babu jiki, haka babu jiki in babu rai. Yasa lalle kauli mafi inganci, Allah tabaraka ta'ala zai yi azaba da jiki, zai azaba kuma ga rai. Ba wai ana nufin rai shine kadai Allah zai azaba ba, ko kuma jiki zai azaba ban da rai. Asallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, bacin an cire ran mumini an yi sama da shi, sai Allah ya ce a dawo da ransa, ko mai sanarwa ya sanar, lallai Allah ya ce a dawo da ransa. To daga nan Allah ya halicce su, ko daga nan za su fito ko can za su koma. To kaga an mai da ransa zuwa ƙasa, zuwa jikinsa, ana da masa da ransa, zai farfado a lokacin da mutane sun fara juyawa. Mala'iku biyu za su zo masa masu tsananin tambaya, masu tsananin takurawa, su takura masa. Gashi ya taso a gigice, ga wahalar mutuwa, gashi bai san inda yake ba, inda yake tsoro gashi ya tabbata. Ba masoya, ba fadawa, ba wanda su kare shi, sai shi sai aikinsa. A lokacin in mutum ya kuskure aka tambaye shi ba da amsa, za su dake shi da murzabba, wata guduma, inda sun daki dutse da shi lakana turaban, da sai zama ƙasa. Sai masa bugu ɗaya, in suka tambaye shi man rabbuka, wane ne ubangijinka, sai ce ah ah, la adri, ban sani ba. Sami'tu an-nas yaqulun dhalik fa qultu, na ji mutane suna faɗa sai na faɗa. Sai ce la daraita wala talaut, ba za ka taɓa sani ba, ka taɓa karanta ba. Sai dake shi da wannan guduma, sai ya nutsa can ƙasa, a sake burkumo shi, sai sake dukansa. Kaga jikin za a daka kuma da ran a jiki. Kawai lokacin da ran ya dawo zai ji tattaki yan uwansa, zai ji sautin wani, ya gane a wannan ma ya zo ta'aziyya ta, wani ya zo binne ni. Ba shi da iko kira su. Rasulullah yake cewa wailul lil aqabi minan nar, azaba ta tabbata ga diddigen da mutumin ya bar malalwatarsa, kafarsa kenan babu ruwa. Duk inda mutum ya bar lam'a, Allah zai kona wajen. Kaga da jiki da rai Allah zai kona. Malam ya ci gaba da cewa wa ba'dha yadullu ala annahu subhanahu wa ta'ala istakhraja amsalahum wa suwarahum wa mayyaza ahli as-sa'adati min ahli ash-shaqawa. Wasu hadisan kuma suna nuna cewa Allah tabaraka ta'ala istakhraja amsalahum, sai fito da irinsu, wa sawwarahum, Allah ya sawwara su a bisa surar da yake so, da na ya bambanta 'yan aljanna da 'yan wuta. Akwai magana da wasu malamai suke akan rai, shin rai zai mutu ko ba zai mutu ba, ya rayuwar rai yake? Shari'a bata ba mu labarin yaushe ne Allah ya halci rai ba. Allah ya keɓanci kansa ko ya keɓantu da sanin wani ilimi. Ya Allah ya halci rai, ya rai yake rayuwa, duk ba mu sani ba. Daga mutum ne yake tunani yake ɗaukan rai kamar wani abu ne, kamar wata iska, fiw ta wuce, fiw ta wuce. Da ake magana cewa maye maye ya kama, kurwa ke kama ko rai, ba rai yake kama, ba shi da iko kama rai. Yana kama wani abu ne na jikin mutum mai amfani wanda zai cutarsa da shi, amma ba da iko ya kama ran mutum, saboda shi kansa bai san inda rai yake ba. An samu saɓanin rai a ina yake, a zuciya yake ko a ƙwaƙwalwa, duk ba ko ina. Tunda an ga an samu inda ba nan gurin ba, wani abu ya taɓa wajen mutum ya mutu, kuma an ga mutum ya mutu kwakwalwarsa lafiya kalau, zuciyarsa lafiya kalau, ya mutu, hagarin ba ne yake ba. Kuma an ga mutumin da zuciyarsa ta tabu, kwakwalwarsa ta tabu, amma da ransa. Yasa kalau yafi inganci, rai yana nan a duk wata gaba, duk wani sili, duk wani motsi, duk wata jijiya ko jini na jikin mutum da ƙashin, ko ina akwai ran mutum a jiki, kuma abu ɗaya ne. Kaga wannan ya shallake hankalin adam, adam zai iya define ɗin menene rai.
Sannan ba a gaya mana ƙarshen rai ba, ba a ce mana in mutum ya mutu bai shiga aljanna ransa zai mutu wani lokaci mai tsawo, ko mutum ya shiga wuta ransa zai mutu, duk ba a ba mu labari. Bina'an ala hadha, wani suke cewa rai baya mutuwa. To wannan wani ra'ayi ne wanda ya kama da ra'ayin falsafa, wani suke cewa rai baya mutuwa, yana caccanza jiki ne. To wannan musulunci bai faɗa ba. Su sun yi believing cewa idan mutum ya mutu zai fita daga wannan jikin, jikin ya lalace, lokacinsa ya ƙare, sai ya fita, sai ya fada jikin dabba ko ya zama butterfly, malam buɗe mana littafi, ya shekara 20,000, sannan ya fito ya zama tsutsa, sai ya canza ya zama damusa, wata nan kuma in ya sa'a ya zama mutum, ya sake dawowa kenan. Yasa suke cewa wai dan adam a kowane wata duniya, kowace duniya duniya ce, kowace rayuwa akwai duniyarta. To akwai irinka, suka ce akwai irinka guda bakwai a duniya, wasu suka ce akwai irinka guda 10, wasu suka ce akwai irinka guda 100 a duk duniyar da Allah ya yi. Wannan ba wanda ya sani sai Allah. Ba laifi a same kama da kai, amma shi daban kai daban. Ko twin aka samu Hassan da Usaini, kan mun tsine ɗaya, ɗaya bai ce ya ji zafi ba. In ga sun maka ga wayo suke maka, kamar tsine ɗaya ya ce ɗan ya ce wayo za su yaudare ka ne, amma ba da gaske ba ne, suna yi irin wannan masu wayan. Sai ɗaya ya ci, ya ce ɗayan shi yake jin daɗi, ya ba shi alawa, sai ɗayan ya ce shi yake jin daɗin. Duk wayo ne, amma ba wanda za a taɓa shi ya ji ɗan uwansa. Saboda maganar rai magana ce wacce Allah ne kaɗai ya sani, sai dai na kame kame na zaton haka ne, amma hakikanin ba haka ba ne. Malam ya ce wa ammal ishhad alaihim hunak, amma yadda Allah ta wata ya sa aka kafa wa mutane shaida, ba wani ɗan adam da zai duna face sai da ya ce ya Allah ina zo duniya zan bauta maka, babu shi. Da arnan da muke gani, da arnakun da muke gani, da musulmin, ba wanda bai wa Allah shaida ba. Ni da ku duk mun yi, mun ce Allah mun zo zan bauta maka wahdaka la sharika lak. Amma mun zo duniya muna abin da muka dama, ba mu ce wahdaka, sai dai ashraku bika, ba zan ce ashrakna bika ba, ashraku bika ya Allah. Sun tarayya da kai Allah. Allah shirye su. Fa innama huwa fi hadithaini mawqufaini ala ibn Abbas wa Umar radiyallahu anhuma. Yace wannan ya zo ne a cikin hadisai guda biyu mawqufai ne, a cikin maganar ko batu na Abdullahi dan Abbas da Sayyidina Umar. Wa man qala qa'iluna wa min qawli qa'iluna min as-salaf wal khalaf, daga cikin abubuwan da magabata na ƙwarai suka ambata da wanda suka zo baya, innal murad bi hadha al-ishhad, cewa kafa shaida ga mutane da aka yi a bisa bautawa Allah, innama huwa fitratuhum ala tauhid, shine a bisa duk wani dan adam, kullu mauludin yuladu al fitra, duk wani abin haihuwa ana haihuwa sa ne a bisa fitra, ita ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, bi ma'ana at-tauhid, kalimat at-tauhid. Duk wani abin halitta ya yadda ba an bauta daga sai Allah. Fitratihi, nature ɗinsa za ta ba da bayani cewa lallai ba mai halitta sai Allah, ba da cancanta abota masa sai Allah. Mana ce kama taqaddama kalamul mufassirin ala hadhihi al-ayati al-karima, kamar yadda bayanin masu tafsiri ya gabata akan wannan aya mai girma a cikin hadisin Abi Hurairah, Allah ya da gare shi. Yace wa ma'ana qawli, faɗin su kuma shahidna, mun kafa shaida, ay qalu bala shahidna annaka rabbana, ya Allah mun kafa shaida cewa kai Ubangijinmu ne ya Allah. Wa hadha qawlu ibn Abbas wa Ubay ibn Ka'ab, ya ce wannan qauli ne na Ibn Abbas wa Ubay ibn Ka'ab. Wa qala ibn Abbas aidan, Ibn Abbas yake faɗa, ashhada ba'dhum ala ba'd, cewa shashi ayan annabi Adam sun kafa shaida akan shashi. Wato ni na ce ya Allah ina duniya zan bauta maka, wani ya ji ni, kun ji ni, kun yi zama shaida, shi ma na kusa da ni ya faɗa, na ji shi, na zama shaida. Wa shaida ba'dhum ala ba'd. Wa qila, suka ce shahidna, abin da ake nufi min qawli mala'ika, wato mun muka faɗa sai mala'iku suka fa shaida akan mala'iku sun ji mun faɗa. Ranar gobe kiyama idan muka zo aka ce wane Muhammad ka faɗa, sai ya ce bai faɗa ba, sai mala'ika ya ce mu, sai mala'iku ce mun ji ka faɗa a lokacin da Allah ya tambaye ka. Mutum ba yadda zai kubuce, ba wata lauya. Muna ganin masu lauya abubuwa a duniya, to amma a can babu lauya. Wal waqfu ala qawlihi bala, idan ka faɗa aka yi waƙafi akan faɗin sa bala shahidina, hukunci ne daban, wato kamar jumla ce mai zaman kanta. Wa hadha qawlu Mujahid, wannan shine abin da Mujahid ya faɗa da Dhahak. Wa qala Suddi aidan, Imam Suddi shi ma faɗa, ya ce huwa khabarun, ya ce wannan magana ce, khabar ne min Allah, daga Allah Tabaraka wa ta'ala, an nafsihi, game da karan kansa, wa mala'ikati, da mala'ikunsa, annahum, cewa su, wato Allah da mala'ikunsa, shahidu ala iqrari bani Adam. Allah ya yi shaida, mala'iku sun shaida cewa banu Adam sun kafa shaida, sun faɗi cewa lallai in suka zo na su bauta wa Allah. Dan adam ba shi da yadda zai kuɓuta. Malaka ce wal awwal azhar, Minti 4 to. Wal awwal azhar, ya ce kawai na farko ya fi fitowa fili. Wa ma adahu, abin da kuma yake ba na farkon ba, ya ce ihtimalun la dalila alai, ya ce zato ne, abu ne zai iya yiwa amma babu dalili akan sa. Wa innama yashhadu zahiru al-aya lil ula, ya ce amma ayar ula ko ayar da muka kawo a nan za ta kafa hujja akan abin da aka ambata na farko. Yace wa alam anna min al mufassirin, kace cewa daga cikin masu tafsiri, man lam yadhkur siwa al qawl, ba abin da ya ambata sai faɗin sa, bi anna Allah, cewa Allah istakhraja dhurriyyata Adam, Allah ya fitar da zuriya annabi Adam min zahari, daga bayansa, wa ashhadahum, sannan an musu shaida, a kafa wa ƴaƴan annabi Adam shaida, ala anfusihim, a karan kansu, thumma a'adahum, sannan mai da su cikin tsatsan annabi Adam alaihi salam. Allah ya fito da su, sannan kuma Allah ya mai da su. A hadisin ba ce Allah mai da su ba, amma tunda sun fito kasan za su koma. Wa ya faɗi wannan? Imamu Thalabi wal Bagawi da wannan su. Daga cikin malamai kuma masu ilimin tafsiri, mallam yadhkuru, bai ambaci wannan ba, bal zakara, sai dai ambata annahu nasaba lahum al adilla, cewa Allah ya ba su, ya kafa musu hujjoji ala rububiyyati, cewa Allah shine Rabb. Menene Rabb? Ubangiji mai halitta, mai rayarwa. Allah shine Ubangiji ar-Rabb, yana halitta daga babu, daga abu ƙarami ya girma, ya girma, ya girma, kuma Allah karɓi rayuwarsa. Wannan shine Ubangiji ar-Rabb. Shi sa aka ce Rabbul Bait. Rabbul Bait wato mai gida. To mai gida shi gina gidan, da babu gidan sai fili, filin ba nasa ba ne, sa filin ya gina gida, sai shi kadai, sai auren mace, sai suka hayyafa, haka shi gina gida. To ar-rabbu min at-tarbiya, tarbiyar abu. Kamar dan yaro ne aka haife shi, ana bashi madara, yana sha, yana sha, yana sha, har ya girma, dan ƙarami, dan ƙarami, har ya zama babba. Ba wanda za a zo a haife shi miƙawa da yana miƙewa da makatar namiji dan shekara 40, ga gemu ga saje, ba zai yi ba. Dole sai a hankali a hankali. Wannan shi tarbiyya shine namu shay shay'an fa shay'an, abu ya dinga girma a hankali a hankali har ya kai inda ake nufi. To Allah tawata ya nuna wa halittarsa cewa Allah shine Ubangiji mai rububiyya wa wahdaniyati, sannan kuma shine Ubangiji tallin tal guda ɗaya, ba shi da abun gwami. Wa shahidat biha uquluhum, hankalan ayan annabi Adam suka yadda cewa lalle wannan batu haka yake. Wa basairuhum, idanunsa suka gani, suka ga hakika, allati rakkabaha Allahu fihi, wacce Allah ya kafa a cikin su, ya dasa wannan idanun, Allah ya ba su iko su gane cewa haka ne. Wa ya faɗi wannan? Kamar Zamakhshari wa ghairi da wannan sa. Wa minhum man dhakara alqawlain, akwai mutumin da kuma da cikin malaman tafsir suka faɗi wannan batutuwa guda biyu, kal Wahidi wal Razi wal Qurtubi wa ghairuhum, sun faɗi wannan ra'ayi. Lakin nasaba Razi alqawl al-awwal ila ahli sunnah, sai dai Imam Razi ya jingina kauli na farko zuwa ga malaman sunna, wa thani ila mu'tazila, ra'ayi na farko kuma aka jingina shi zuwa ga mu'tazila. Mana ce wala raiba anna al-ayata la tadullu ala al-qawl al-awwal, ya ce ba amma mamaki ba ne in kaga ayar ba ta nuni a bisa kauli na farko. A'ani anna al-akhdha kana min dhahri Adam, cewa an ɗauki alƙawarin daga cikin bayan annabi Adam aka ɗauka. Wa innama fiha anna al-akhdha min zuhuri bani Adam, sai dai ayar mai take nufi daga cikin bayan ƴaƴan annabi Adam, amma hadisin ne ya bayyana cewa daga bayan annabi Adam ne Allah ya fito da su daga bayan annabi Adam, amma ayat ta nufin cewa min zuhuri bani Adam. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim, ya ce min zahrihi ba, ya ce min zuhurihim dhurriyyatahum. Malam shine abin da yake faɗa nan. Yace a'ni anna al-akhdha kana min dhahri Adam, wa innama fiha anna al-akhdha min zuhuri bani Adam, wa innama dhakara al-akhdha min dhahri Adam wal ishhad 'alayha ko alaihim hunaka fi ba'd al-ahadith. Hadisai ne suka nuna cewa an fito da su daga jin tsatsan bayan annabi Adam, amma aya ta nuna daga bayan duk wani halitta aka fitar da shi daga cikin bayansa, daga cikin zuriyarsa. Wacce malaka fi ba'd al-akhdh wal qada, a wasu hadisan akwai wanda suke faɗan an ciro da kuma yin hukunci, bi anna ba'dahum ila al-jannati wa ba'dahum ila an-nar. Wannan hadisi sun mana cewa aka bayyana, aka ware yan aljanna ga sunan, aka ce wa'an yake wannan suwaye, aka ce wannan ƴaƴanka ne ƴan aljanna. Sannan aka ware wasu a hagunsa, ya ce wa'annan su, aka ce ƴaƴanka ne ƴan wuta, shine aka musu hukunci. Kamar yanzu a cikin hadisin Umar, Allah ya ƙara da a gare shi, wa fi ba'd al-akhdh wal ira, ya ce a cikin sa akwai yadda aka bayanin ya fito cewa an ciro su daga cikin annabi Adam, wa ira'i Adam iyahu, da kuma isharar da annabi Adam ya nuni zuwa gare su cewa su waye wa'annan, min ghairi qada, ba ta da an faɗi hukunci ba, a ce masa wannan ƴan aljanna ba ne, ƴan wuta, aka ce wannan ƴaƴanka ne. Yace su waye wa'annan? Yace aka ce masa ƴaƴanka ne.
Wala ishad, kuma dai hadisin bai magana akan cewa an kafa musu shaida ba. Wato hadisan sun zo masu dimbin yawa, kamar da zuwa cikin hadisin Abi Huraira. Wallazi fil ishad, amma ga wanda aka kafa musu hujja, aka kafa musu shaida, ala sifati allati qalaha ahlul qawl al-awwal, abi sifar wa'inda mazuwa qawli na farko suka ambata. Malace mawqufun ala Ibn Abbas wa Umar. Wannan hadisi mawqufi ne a bisa lafazin Ibn Abbas da kuma Umar. To amma wannan hadisi in ya kasance mawqufi ne, in ka duba magana yake akan me? Magana yake akan abu ne na gaibu, wanda sai na Umar bai ji ya gani ba, Abdullahi na Abbas bai ji ya gani ba, ya fi ƙarfin hankulansu da tunaninsu yadda za su ba da labarin gaibe irin wannan. Malamai suka ce irin wannan al'amari, idan sahabi ya ba da labarin aljanna, ko ya faɗi lada kaza, idan bawa ya kaza akwai lada kaza, ko faɗi siffar aljanna, ko faɗi siffar wuta, ko faɗi abin da za a yi ranar hisabi, tunda an san ba shi da ilimin wannan, a ina samu ne ilimin? A wajen annabi ne. Falil hadithu hukumar raf, suka ce hadisin zai masa hukuncin marfu'i ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma malam bai faɗi wannan ba. Ma ce wa takallama fihi ahlul hadith, malam hadisi sai magana akan wannan hadisi. Walam yakhriju ahadun min ahli sahih, kuma ba ɗaya daga cikin masu rawaito hadisi na sahih Bukhari da Muslim suka rawaito shi, ghair al-Hakim, banda Hakim, fil Mustadrak ala sahihain, wanda ya istidraki akan Sahih Bukhari da Muslim. Malace wal Hakim ma'ruf at-tasahul rahimahullah, ya ce Hakim an san shi da tasahuli, eh Allah masa rahama, Allah wani rahama gaba kida. Za mu tsaya nan insha Allah, sati mai zuwa za mu sake rairaye bayani sannan mu dora, tunda na ga lokaci yayi, kada mu fada cikin wata matsala insha Allah. Dan tsaya inda akwai tambaya ɗaya biyu sai a yi